الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Asabar. Muna 10 ga watan Safar, hijira 1440 ta manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 20 ga watan 10 shekara ta 2018. Rana ce da muke karatun littafin Riyadus Salihin na Imamun Nawawi, sharhin Ibn Usaimin, a wannan masallaci mai suna Mu'adh bin Jabal da ke Kundila Fesiri. A in ba a manta ba, mun tsaya kan hadisi na 518, babin da ke bayani akan falalar yunwa da kuma rayuwa mai kaushi irin wanda annabi da sahabbansa suka yi irin wannan rayuwar, cewa ko da wani ɗan uwa zai tsinci kanshi a irin wannan rayuwar to kar ya damu. Fiyayyen halitta ma ya tsinci kanshi a irin wannan rayuwar, kenan ba farun ba ne a kanka, sai kai haƙuri ka sanya ƙana'a, sai abin ya zama alkhairi a gare ka. Kuma kamar yadda Allah ya warware masa habbai daga irin wannan rayuwar ta kunci, kai ma ka haƙuri sai Allah ya warware ma, cewa shi musulunci faɗi gare, duk abin da kaga ya sami shi mumini ya haƙura to zai zama masa alkhairi. Na'am. To, kamar yadda muka sani, wasu hadisai sukan zo da siga ta ƙissa, a cikin ƙissar ake samun darasin. Wa an Abi Abdullahi Jabir ibn Abdullah, an karɓi wannan hadisi daga baban Abdullah, shine Jabir ɗan Abdullah, wanda haka aka fi sanin shi da Jabir bin Abdullah. Ba a cika sanin shi da wannan alkunyar tasa ba, amma alkunyar sa kenan Abu Abdullah. An gane da kyau. Shine Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma qala, Allah ya ƙara masu yarda, ya ce shi wa kenan Jabir, wato shi zai ba mu wannan kissar. Ya ce ƙala ba asana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana manzo sallallahu alaihi ya aika mu a matsayin wato sariya da annabi yake wani lokacin ya aika wata ‘yar tawaga ta sahabbai, ko su je leƙen asiri ko su je su kai hari wani wurin da yake ga ya dace su kai. To irin wannan yake ba da labari, annabi ya aika mu. Wa amara alaina Aba Ubaida radiyallahu an, ya naɗa mana Abu Ubaida a matsayin shine shugaba, shine ammara, ya zama da shi amir a kanmu, shine shugabanmu. Na talaka Iran li Quraish, mu je mu tari wani ayari na Qurayshawa wanda suka taho, kila za su wuce fatauci ko kuma sun dawo, mu je mu tare su. Saboda haka wazawwadana jiraban min tamrin lam yajid lana ghairahu, sai mana guziri na wani salkaki nan ta dabino da aka zuba, bai sami wani abu da aka samu zai mana guzuri da shi ba in ba shi ba. E jirab irin kamar ka ce samfo, ko kuma da can da ake cewa taiki, irin wanda ake ɗorawa kan jaki, kilo sun san wannan taiki ɗin. Za ka ga fata ce ake ɗinkewa, a ɗura gyaɗa, a ɗora kan jaki ya tafiya kai inda zai kai lokacin da ake harka gyaɗa da a ƙasan nan.
To irin wannan ana ɗura dabino shi ma a wancan zamanin na Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a wannan lokacin shine yake ba mu labari cewa lokacin ya naɗa mana Abu Ubaida a matsayin amir, sai mana guziri na wani dabino a cikin wani samfo ko ka ce taiki na fata, bai sami wani abu da zai mana guziri in ba wannan dabinon ba. Fakana Abu Ubaidata wato yu'timuna ko yu'tina tamratan tamratan. Da muka tafi a hanya, saboda shi in ka tafi ka bar inda abinci yake, ɗan guzurin ka iyawa kake da shi, sai ya zama yana ba mu dabino dabino yake rarraba mana. Daga wannan dabinon da aka tafi da shi sai ya rarraba mana dabino dabino. Faƙila, aka ce da shi, kaifa kuntum tasna'una biha? To ya kuke da ƙwaya dabino? An baka dabino ɗaya, kai babban mutum, ya za ka da shi? Ina zai ishe ka a matsayin abinci? Ƙala ya ce yadda muke da shi, na masu haka ma ya masu sabiyu, tsotso muke kamar yadda jariri yake tsotson nono, haka muke sa shi a baki, tunda zaƙi gare shi yana ɗauke da abubuwa masu amfani, sai mai ta ɗan tsotso don kai ya ƙare da wuri. Ku dubi dan Allah rayuwar sahabbai, shine mahallin shayi, shi yasa Imamu Nawawi ya kawo hadisin. Yace thumma nashrabu alaiha min alma, sannan sai mu ɗan sami ruwa ko mu kora a kai, shikenan dai mu daina yunwa cikin mu, saboda ba wani abu da za mu iya samu na guzuri sai wannan. In kuma muka daka mai ci muka cinye, to ya za mu yi da yunwa? Amma tun da wani abu ne na shi dabino yana da ɗauke da abubuwa da yawa masu amfani a jiki, haka muke iyawa da kayanmu. Ya ce wato fatakfina yawmana ilal laili, wannan ƙwaya dabinon mun ci muka ɗan sha ruwa, shi zai ishe mu a wannan yinin namu har dare. To ka duba yau kai ka ci abincin safe, breakfast, wani har da ƙwai ko, sannan ka yi na rana wani har da ɗan nama a ciki da shinkafa, sannan ka ci na dare, amma ka koma kana ihu kana kuka cewa ana fama da yunwa a ƙasa, wayyo wayyo wayyo. Kuma su a wancan lokacin ba su taɓa jingina ma manzo ba cewa annabi ne ya ja masu cewa wannan rashin abincin da ba su taɓa ba. Amma mu sai ka ji kawai saboda ƙin Allah da siyasa, sai mutum ya gama zage-zagen, bayan ya ci ya ƙoshi kuma ya ce wani shugaba ne ya janyo wannan yunwa ɗin. Abubuwan da muke ciki babu tsafta. In ka ɗauke su kai mu ƙaranar su da yadda annabi ya rayu da sahabbansa, ba su taɓa jingina ma annabi wani abu sahabbai su ce shi ne ya ja suke cikin wannan rayuwa ta kunci ba. Kuna fahimta da kyau? Ya ce wa kunna nadribu bi isiyina al-khabata, mun kasance muna karkaɗo ganye da sandunanmu. Idan yunwa ta kai yunwa, muka sami ganye wanda za a iya ɗan murzawa shi ma a ci a sha ruwa, sai mu kaɗo mu sha. Ka duba dan Allah, ganye fa, ba ganye irin ka san akwai ganyen da dai ka tauna ka ci kawai ba dan daɗi ba. Yace summa nabulluhu bil ma'i fa na'kuluhu, in muka karkaɗo shi sai mu murza mu sa mai ruwa, mu ɗan dama shi da ruwa haka, shine mu jiƙa shi da ruwa, sannan sai ainihin mu ci wannan ganyen. Ka gani, ba fa ganye ka sa akwai ganyayyaki dama na ci ne, akwai ganyen da dai ka ci kawai dan ka danna yunwa ciki, in kana jeji ka rasa abin da zaka ci. Kau kaga wannan shi abin da Jabir dan Abdullahi yake ba da labari kenan. Yace qala wan talaqna ala sahilil bahari, muna ta tafiya sai muka tafi gaɓar teku, gaɓar kogi, teku ta wannan ta can area su kenan, sai muka bi gaɓar ta muna tafiya. Farufi alana ala sahilil bahari ka hay'atil kasibi ad-dakhm, can muna tafiya sai muka ga an ɗago, wato a gefen gaɓan na sun ga an jefo wani abu kamar irin tilin yashi ɗin nan, kamar wani ɗaki gashi nan a gabanmu, wani tirƙeƙe, amma kai ka ce ka san kasib yashi wanda zai tili in kana can su ƙasashe na Sahara, wani lokacin yashi yakan tari ya tili kamar dutse. To kawai sai muka ga a wannan tekun an jefo mana wani abu kai ka ce tilin yashi ne gashi nan babba a gabanmu. Fa atainahu, sai muka je ma wannan tilin abin da muka gani, fa iza hiya dabbatun tud'a al'ambar, kwatsam sai muka ga ashe wata dabbar ruwa ce Tekun nan kawai ta hankaɗo ta waje mai suna ambar. Wani kifi ne, ƙaton kifi shine kawai teku ta hankaɗo mana shi. Allah ya san muna cikin yunwa kuma za mu sami waraka ko ba shi ba ne ba? Yanzu na tahowa na ji labarai ana cewa 'yan gudun hijira wajen 140,000 da wani abu duk sun koma gidaddajinsu. Da fa sun bar gida, ba za ina za su ba sani ba, sun koma gida. Wannan nasara ce ko ba nasara ba? Amma ba za a taɓa faɗin ta a matsayin nasara ba, sai dai a faɗi akasin haka. Saboda me? Ana so a sake amfani da mutane da wautarsu da rashin hankalinsu a sake mai da mutane gidan jiya. Saboda me? Saboda jahilci da muke fama da shi. Allah ya sa al'ummar musu dace, Allah ya sa al'ummar musu gane. To ya ce kwazan muna tafiya sai ga wannan kifi mai suna ambar a gabanmu. Faƙala Abu Ubaida, jagoran mu, aminin mu Abu Ubaida, sai ya ce maitatun, a ai gashi ko matacce ne, matacce ne. Sun maƙala la, ya ce kai a ai abin ruwa ne, kifi ne. Abinda muka sani an annabi ya karanta mana alhillu maitatuhu, shi teku duk abin da yake rayuwa a cikin shi mataccen shi in ka samu halal ne ka ci kawai. Kuna ganewa da kyau? Sai ce ah, ai wannan ba komai, saboda haka ba ma matacce ba ne, in ma ya mutun za mu ci, in ma da ran shi dai mu da yanzu baiwa ce ga tana gabanmu. Ya ce bal na hannu rusul rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa fi sabilillah. Ya ce mu fa yanzu manzannin manzan Allah ne, aiken mu yayi, manzan Allah ne ya aiko mu tafiyan nan da muke ba tamu bace, kuma wa fi sabilillah, kuma muna yin ta ne dan Allah saboda tafarkin Allah da ɗauka addinin Allah. Wa qad duriltum, yanzu ku abokan tafiya ta ai a matsa kuke. Ah, wanda ke cin ganye a wuni ɗaya, ƙwaya dabino ɗaya zai tsotsa, sai ga nama a gaban shi, sai ya ce fa kulu, ku ci kawai, a hau sassara, a hau yanka, a ci kawai. Jabir ɗan Abdullah mai ruwa ya ce fa aqamna alaihi shaharan, nan muka tsaya wata guda don mu samu mu murmure mai ƙarfi, tun daga nama ga abinci ya samu ko. Ya ce wa nahnu 300, mu 300 ne a lokacin. Hatta saminna, watan mu guda sai da muka yi koshi muka yi bulbul sannan muka yi gaba. Ah, to kifi irin wannan katon kifi an samu kullum a ci a ƙoshi, ai kaga za a ƙiba ko? Ya ce wala ƙadara aituna na ghatarifu min waƙabi ainihi bil ko ainihi bil ƙilalid duhuna. Ya ce ni Jabir yake ba da labari, na ga lokacin da muke kwarfowa daga wato idan shi, ramin idan shi, irin naman da ke ciki da wani kitse da yake ciki shine a duhun, wani mai da yake kwanta a cikin kwalogon idan shi kawai. Na ga lokacin da muke kwarfo shi, wa naqada minhul fidara ka sauri, da lokacin da muke yanko naman shi, muka yanko naman, naman kaɗai aka aje kamar sa guda ne. Nama in aka sa aka datso wani nama, ya ce to muka aje shi shi ma ka sauri kamar sa ne, au yake cewa ko kuma wato ka ƙadari sauri, kamar misalin sa ne. Ƙadar ɗin yana nufin kamar kai ka ce gwargwadon wani sa ne da za a ce gashi tsaye. Gunduwan nama nashi muka yanko na kifin muka saro muka aje ta, to ita ma sai ka ganta kamar wani sa ne a gabanmu. Walaƙad akhadha minna Abu Ubaida 13 rajulan faqa'adahum fi waqbi ainihi. Yace Abu Ubaida ya ɗauki mutum 13 a cikinmu ya zaunar da su cikin kwalogon idan shi. Bayan mun cire mai ɗin da naman da ciki kwarmin idan kawai, sai da ya saka mutum 13 a ciki suka zauna cikin kwalogon idan shi da aka kwashe nama. Eh? Ya ce zanen wato ne wa akhadha dhila'an min adla'ihi fa aqamaha. Sannan yasa aka ɗau irin wato zila haƙarƙari, Daga cikin haƙurƙuran shi ƙashin bayan sun cire nama aka tsaye da shi na kwance daga nan ya tokaro nan, yasa aka tsaye da shi wannan haƙarƙarin. Kuna fahimta da kyau? Yana so diya wasafa mana girman shi ne. Thumma rahala a'azama ba'irin ma'ana famarra min tatiha. Sannan aka taso da ƙatar raƙumi daga cikinmu, ya zo ya wuce ta ƙarƙashin wannan haƙarƙarin da aka tsayar haka. Eh? Kamar ka ce wannan ɗaki kenan ko masallacin nan. Ai masallacin nan ai raƙumi zai zo ya wuce ta haka ko? To da aka sai da haƙarƙarin ƙwaya ɗaya haka ya tokara can ya tokara nan, ya ce aka taso ƙatar raƙumi cikin raƙuman mu ya zo ya wuce ta ƙarƙashi. Girman ya kai girma ko bai kai ba? Ya ce wata zawwadana min lahmihi wa sha'iqa, muka yi guziri daga naman wannan raƙumi yanka yanka gunduwa gunduwa, shine wa sha'iq. Eh, falamma ai amina daga kifi, afon ku yi haƙuri, daga ambar, daga wannan kifin muka yi guzurin naman shi gunduwa gunduwa yanka yanka. Falamma qadimna almadinata ataina rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yayin da muka isa Madina mun gama abin da annabi ya aike su sun dawo kenan, muka je ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa zakarna zalika lahu, muka bashi labarin abin da ya faru a gare mu. Fa qala, sai ya ce huwa rizqun akhrajahu Allah lakum, wannan arziki ne Allah ya fitar muku da shi. Ku dubi dan Allah, ku duba kaga annabi bai jingina abin, ya ce Allah ne fitar masa da arzikin ko tawadu'i irin na manzo. Amma duk abubuwa yau mu an ba su. Shi ma shugaban ƙasa wani lokacin in wani abin in ba mai addini ba ne mai imani sai riƙa cewa mu muke kaza, mu muke kaza, maimakon ya mai da abin ga Allah. Allah ne ya ba mu arziki ko? Ko ba haka? Kwanaki na ji shugaban ƙasa yana cewa aka jarabce mu ko bisa tsautsayi sai dala ta kare, da can 100 da wani abu, sai zamanin mu ta dawo 50. To yau fa ta ɗan sake ɗaga ko? To kaga Allah ne ya ɗaga ta da can shi ya karya ta, kuma yanzu ma Allah ne ya sake ɗaga ta. Da duk muna mai da al'amarinmu ga Allah sai Allah ya sanya albarka cikin al'amuranmu. Amma muka ce wayanmu da dabaranmu sai Allah ya ba mu da wayanmu. To ka dubi yadda ake tauhidi, sai annabi ya ce masu, suna gaya mashi ya ce huwa rizqun, wani arziki ne wato akhrajahu Allahu lakum, Allah ya fito muku da shi. Fa hal ma'akum min lahmihi shay'un fatudimuna, shin akwai wani abu na naman shi tare da ku, ku ciyar da mu ma? Ku dubi tawazu irin na manzo dan ya daɗa nuna masa halaccin cin irin wannan arzikin Allah ya baka. Kun gane da kyau. Fa arsalana ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam minhu fa akalahu, ya ce muka aika ma manzo sallallahu alaihi wasallam daga wani abu na wannan naman muka aika masa, kuma fa akalahu, annabi ya ci. Kaga shi annabi yana cin kyauta, baya cin sadaka amma yana cin kyauta ta sahabbansa. Sun je sun samu ganima ta nama, sun yi guzuri kuma sun kamai, har ma ya ce ko akwai shi, suka ce kuma suka ba shi. Kaga a cikin hadisin akwai darasi masu yawa. Lokaci guda kana cikin wani kunci, kuma lokaci guda Allah ya kawo maka buɗi. Yanzu ba ta faruwa so yawa da yawa, zaka ga wani ana nan tare rayuwar ta kunci, ta yi kunci, ta yi kunci, kwatsam kuma sai ka ji Allah ya buɗa, an fita daga wannan kuncin, ya zama tarihi. Ko ba a samu? To in an samu sai a irin wannan, sai ka ɗauka Allah ne ya azurta ka, ba wayanka ba, ba dabara ka ba, ba kurɗe-kurɗenka da shige-shigenka ba. Wannan an gaya mana ne don mu ɗauki darasin duk guda biyu. In ka shiga kunci za ka je kai ta cin haramun, ko haƙuri za ka yi ka tafi da rayuwar gwargwadon abin da ke hannunka. Yanzu kun ga yawanci halin da muke ciki, a ce sun tafi ba su je, aka ce ba a ba mu labari sun je suna bara ba a nan tafiya. Dabino guzurinsu suka yi ta iyawa da shi har Allah ya yaye masu ya kawo musu ko buɗi. Haka ya kamata in an jarabce mu wani lokacin da abin da ba mu so, to mu maida al'amarinmu ga Allah ko mu roƙe shi zai yaye mana. Ba mu zo mu yi ta miƙa hannu bayi ƴan uwanmu muna kai kukan Ubangiji ba, wayyo wayyo. Kun ga ya saba mu wannan hadisin. Sun shiga kunci sun koma ga Allah kuma Allah ya yaye masu. To.
Wannan Imamun Nawawi, kun san bisa ɗabi'a in ya tare da hadisi mai kalmomi masu tsauri, yakan ɗan fassara su shi da kanshi ko? Rawahu Muslim, shi hadisin Muslim ne ya rawaito shi, kuma in aka duba ya fitar da shi wato a cikin shi sahihin sa kenan, fi saidi wa zaba'ih, hadisi na 17. Aljurab da ya ce can jirabun, me ma'ana aljirab? Yace wi'a'un min jildin ma'rufin, wata jaka ce da ake yi ta fata sananniya ce, wacce ne maku misalin ta, ina jin an gane. Wa huwa bi kasaril jimi wa fatahi, haka ake karanta ta, wal ƙasar afsahu, amma an fi karanta ta wato ainihin da kasara kenan, ta fi fasaha a karanta ta da ji din kenan. Qauluhu a namassuha bi fatahil mimi, namassu, ba za ka ce namassu ba kenan. Wal khabatu wato shine ya ce waraqu shajarin ma'rufin takuluhu al-ibilu. In an ce khabatu, wani ganye ne na bishiya wanda an san shi su can kenan, tunda mu nan ba mu san shi ba, raƙuma sukan ci wannan ganyen. Wal kathibu ya ce atallu minar ramli, tari tili na rairayi ko yashi, shi ake ce ma alkasib da larabci. Wal waqabu bi fatahil wawi wa iskanil qafi wa ba'daha ba'un muwahhada, wa huwa nuqratul aini, shine kwalogo na ido. A dubi girman kifi, kwalogon girman nashi har mutum 13 sun shiga ciki sun ɓuya cikin wannan kwalogon ido ɗin. Wannan duk ana so a wasu fama halitta ta Ubangiji, a cikin ruwa take rayuwa ta girma kuma Allah ya kaɗo ta ta zama abinci ga bayansa. Ya ce wal ƙilalu shine aljiraru kenan, shine ƙilalu. Inda ya ce wato wani abu ne ake kwasfa da shi, bil ƙilali. Alƙilali shine kamar ban sanya za a ce ina abin da mata suke kwaso abu, cokali kenan ko ƙoshiya, tunda da ba su da ƙarafa, wanda da za a riƙa sa ana kwaso abin da yake cikin kwalogo shine ƙilal. Yace alfidaru bi kasaril fa'i wa fatihi dali, shine alqita'u kenan. Fidarun wata gunduwa ta nama da an yanko ta an aje sai ka ganta kamar sa guda, ita ce fidar. A rahalal ba'ira ya ce bi takhfifil ha'i, a rahala ba ta rahala, domin suna da bambanci ma'anarsu. Ai ja'ala alaihi rahalu kenan, rahla. Wal washa'iqu, me ma'ana washa'iqu bishini al mu'jamala wal qaf, ya ce allahmul lazi uqtudi'a liyuqaddada minhu, naman da ake datso shi ko a goyon koshi gunduwa tsoka, sannan an zo kuma a sa a daddatsa shi, a daddatsa shi, shi ake ma wannan sunan da larabci ake kiran shi wato da wannan sunan da muka ji shine alwasha'i. Wallahu alam. Shi ma Imamu Nawawi da ya gama ya ce wallahu alam. Sai hadisin mu na gaba na 519.
وعن أسماء بنت يزيد رضي الله عنها قالت: كان كم قميص رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الرسل. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن.
Na'am.
الرسل بالصاد والرسل بالسين أيضا هو المفصل بين الكف والساعد.
Barakallahu. Hadisi na 519, wa an Asma'a binti Yazid radiyallahu anha, an karɓo shi daga Asma binti Yazid, Allah ya kara mata yarda, ta ce kana kummu qamis Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila rusgi, wato ya kasance hannun riga ko taguwa ke cewa ko ta manzo sallallahu alaihi wasallam ta kasance zuwa idan hannu. Wannan kashin shi yake ce ma rusgu. A ƙasa nan yayi sharhi yake cewa ko shi Imamun Nawawi da kanshi ya ce a rusgu bisadi wa rusgu bisini aidan, ana karanta shi da sadun da sinin duk ɗaya ne a larabci, ko ka ce a rusgu ko ka ce a rusgu, duk ma'anar shi ɗaya. Ya ce huwal mafsilu bainal kafi wasa'idi, shine wannan gabar da take rabe tsakanin wannan 'yan yatsu da kuma wannan tsintsiyar hannu, shi ake ce ma rusgu. To taguwar manzo sallallahu in yayi ba ta wuce nan. Kaga sunna ce kenan Da kai riga ta zarce hannun hannu, inda irin wannan za ka yi ta taho hannun kana ta faman jan ta za ka ci abinci, a iya nan wurin ya fi tsafta. Wannan me ya alaƙar kawo shi cikin nan, tunda magana ake ta me cewa haƙuri da yanayi na yunwa da haƙuri da kuma yanayi na rayuwa da rayuwa mai kaushi. To shi Imamu Nawawi ya kawo shi yana ganin ko kamar annabi yana rigar iya nan don a sannan da kuncin rayuwa ne, don haka ya kawo shi. To wannan ba haka yake nuna ba, kamar da malamai masu shari'a suka yi cewa wannan rigar ka yi ta cikin tsafta kar ta zama hannun. Kamar wando ne, kai ya wuce idan sawu, shi ma in ya wuce to akwai matsala. Eh, iya nan haka ya kamata, wato nan hannun riga ya kasance haka, shi kuma wando shi ma can zuwa idan sawu. Abu Dawud ne fitar da hadisin, ya rawaito cikin sunan ɗinsa, wa Tirmizi da Imamu Tirmizi, wa qala hadisun hasanun. A shi Imamu Tirmizi ya fitar da wannan, ko Abu Dawud ya fitar da cikin Fil Libas hadisi na 427. Imamu Tirmizi shi ma fil Libas hadisi na 1765. Na'am, hadisi na 520. To wannan shi ma hadisi ne na shi Jabir dai dan Abdullah, Allah ya kara musu yarda. Wannan kissoshin kaɗai sun isa ka san matsayin sahabban nan, ka san matsayin su da darajar su da kimar su. A kissar Jabir ce, hadisin sa ne wannan, ma wata kissa ce za mu ji, kuma shi Jabir dai dan Abdullah shine. Kun gane da kyau. Ya ce wa an Jabirin radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Jabir dan Abdullah, Allah ya kara masa yarda, ya ce inna kunna yawmal khandaqi nahfiru, mun kasance ranar yaƙin Khandaq muna haƙa gwalalo ko badala wacce wato Salmanul Farisi ya ba annabi shawara cewa ga Ƙuraishawa can sun danno za su shigo garin Madina, baya da muka iya da su, ya za mu mu tafi mu tare su, kila su fada mana su gama da mu, mu zauna gidajenmu su faɗo mana, ya za mu yi? Ya ba da shawara, shi da can su yadda ake a garinsu, sukan yi wa garinsu badala ne. Ita badala da ake yin ta cikin rami, nan kuma daga waje tudu ko na gini ko na ƙasa, yadda daga waje wanda zai shiga sai dai ya fada cikin wannan rami. Kuma fahimta da kyau. To sai ya ba da wannan shawara a je a yi wannan a garin Madina. Annabi ya ɗauki shawarar. To Madina ba irin garin Kano ba ce, duwatsu gare ta, wasu sassan da duwatsu, wasu babu. To shine fa aka tafi aka je ana wannan haƙa ɗin. Su arna suna can sun sansani wani wuri da ake ce ma Jurf, wanda yau ya zama cikin garin Madina. Suna nan suna su kuma nan sahabbai suna nan suna ta wannan gwalolo, suna wannan badala ɗin. To shine nan Jabir zai ba mu labarin irin yadda rayuwar sahabbai ta kasance a lokacin. Kuna ganewa da kyau, domin ka karanta kissar zaka tausayi, zaka yi kuka irin yadda sahabbai suka kasance tare da manzon su sallallahu alaihi wasallam. Shine yake cewa mun kasance yawmal khandaqi nafiru, ranar yaƙin nan ko ranar haƙa gwalalo na Khandaq muna yin haƙa. Fa'aradat kudiyatun shadidatun, can sai ga wata kamfa ta bijiro mai tsananin ƙarfi, wato dutse, sai aka ci karo da wani dutse, wata kamfa wacce take wato mai tsananin ƙarfi. Faja'u ila nabi sallallahu alaihi wasallam faqalu, sai sahabbai suka zo wurin manzo sallallahu alaihi wasallam suka ce hadhihi kudiyatun aradat fil khandaq, ga wani dutse mun ci karo da shi ya Rasulullah, a wannan haƙa da muke na Khandaq, ga wani dutse kuma ya bijiro mana, ya za mu da shi? Kowa ya da kai sai dai abin dukan nashi ya tsalle, shi ba abin da yake. Kowa ya da kai baya fasa shi, bai iyawa da shi, sai dai abin fasawa shi ya ji. Faƙala sai ce ana nazilun, ku ƙyale ni zan sauka cikin Khandak ɗin, inda dutsen yake zan dira wurin. Sun maƙama, sannan annabi ya tsaya, wa batnuhu ma'asubun bi hajarin, a wannan lokacin cikin annabi na ɗaure da dutse. Duk an kama annabi kuka, ga dutse ya zai da shi, sannan kuma ga yunwa a lokacin. Sai sabai suka ga Shi Jabir da yake so ya ba mu kissar, sai annabi ya ce ku ƙyale ni zan shiga ciki, ni zan gangara cikin wannan wurin. Amma yana gangarawan ne sai Jabir ke cewa kwatsam sai muka ga dutse ɗaure a cikinsa, ma'ana ya danna yunwa da yake fama da ita. Ku duba fa, shine fa fiyayyen halitta fa yan uwa. Fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A lokacin yana ɗaure da wannan, ya ce walabithna thalathata ayyamin la nazuqu zawaqan. Jabir ya ce muka zauna tsawon kwana 3 a wannan haƙan khandak ɗin, ba abin da muke ɗanɗanawa. Babu, an baro gari sai mata cikin gidaje, an zo ana haƙa gwalolo, ga kafirai can suna ta shawara ya za su yi, su kuma ga su suna ƙoƙari su kare garinsu. Wannan fa annabi da sahabbansu ke na ‘yan uwa. Yau kai musulmi kana miƙe da ƙafa ka ci ka sha kai komai, amma ka tsaya ka bauta ma Allah yadda yake so, sai yadda ka ga dama. Sallah biyar baka ƙoƙarin ka kiyaye ta a masallaci, kana cikin ni'ima ni'ima. Su dubi rayuwar da suke, domin wannan lokacin tsoron da suke ciki, lokacin ne annabi da suka yi wannan haƙan suna nan, annabi ya ce wa zai je ya gano mana halin da kafiran nan suke? Kowa ya shiru. Wa zai je? So nake a je a leƙo man asirin halin da suke ciki. Can Huzaifa ya ce aka yi shiru, sai annabi ya hango ni, sai ya ce ya Huzaifa tashi ka je. Ya ce na tafi, ana lokacin Allah ya saukar da wani sanyi a garin Madina. Sanyin Madina ko dama ya sha bamban da sanyin ko'ina. Daban wani irin sanyi ne zaka je da kasan irin sanyi mai ratsa jiki. Aka sauko da wata iska kamar wacce ake ce ma jaura ɗin nan. Ya ce na tafi, da na je na tarar da an sun hura wuta, saboda Makka ba su da sanyi iri na Madina, su kuma sun taho za su yi bala'i a Madina. Su kuma sahabbai har muhajiruna sun fara saba da sanyin Madina. Ya ce lokacin sai na tarar an hura wuta, waye ne cikin kafiran nan? Ya ce ya juya, ya juya baya yana gasa bayan shi yana jin ɗumi. Kamar in tosar da zan tafi, annabi ya ce kar ka masu komai, duk abin da za ka gani na dama kaka taɓa su. Ya ce lokacin ga kwari da bakana ya buɗe baya yana gasa shi kamar in ɗana mashi kibiya a lokacin. Amma sai na tuna da umarnin manzo sallallahu, sai na tuna na bashi. Na gansu a lokacin iskan nan ta taso, abin da suka ɗora na tukane ta wance kalar da su, ‘yan haimar da suka sa, tantin da suka sa, duk iska ta hance kalar da su. Suna ta fama da mukumukun sanyi. Na kawo, na dawo, na saɗaɗo, na zo na ba annabi labari. Wasansu iskan nan ta masu duk ta masu fata-fata, ba saba da sanyi ba, sun rasa ya za su yi. Ya zawo ya kama annabi labari a wannan daren. To shi ne nan yake cewa shi ma Jabir, kwananmu 3 ba wanda ya ɗanɗana wani abin ɗanɗanawa. Suna fama da yunwa kuma ana fama da haƙa wannan badala. Ya ce fa akhadha an-nabi sallallahu alaihi wasallam al-mi'wala fa daraba fa ada kathiban ahyala aw ahyama. Sai annabi ya ɗauki wata guduma, ita ce mi'wal, ya ɗauki wata ƙatuwar guduma, fa daraba, yadda ki wannan kan faɗin, yana dukan ta, fa'a da kathiban, sai gashi ta koma kamar rairayi. Ahayala, wannan ma rairayin laushin shi da abin nan har ma kwarara yake. Au ahayama, ko kuma a'a in an zuba mai ruwa, ruwa ma zai shiga cikin shi saboda laushi. Ka san yashin ka ruwa ka zuba, gudu yake shigewa yake ciki, in ka kawo ma shiga zai. Shine kalma wato ahayala ko kuma ainihin ahayama. Ahayala shine wato inda aka kawo ranar da dutse zai zama kasiban mahila cikin Ƙur'ani ko? Ahayam kuma shine inda ake nuna raƙumi yana shan ruwa kamar shana yunwa in yi jikishi. To suka wasafa sai ga kamfan nan mu'jiza irin ta manzo, kowa ya dake ta ya kasa, shi da ya samu ya dake ta sai gashi ta koma kamar turɓaya. Faƙultu, sai na ce ya Rasulallah, i'izan li ilal bait, Kai bani izini in ɗan leƙa gida ni. Ka dubi dan Allah, ladabi da biyayya irin na sahabbai. Akwai abin da yake so a gidan kuma mai amfani ga manzo da sauran sahabbai, amma bai ce shi yayi ijtihadin kanshi a harka ta irin wannan bari ya balle ya tafi ba, sai da ya nemi izini. Yi man izini ya Rasulullah dan leƙa gida. Fa qultu limra'ati, kissa ce ma'ana ha annabi ya bashi izini ya tafi gida, har ya isa gidan. Da na je na ce ma matata, ra'aitu bin nabi sallallahu alaihi wasallam shay'an ma fi zalika sabrun. Yace wallahi na ga wani abu tare da manzo, ba za a iya haƙuri ba. Duk mai abin nan ya ga abin da annabi yake ciki ba zai iya haƙuri ba. Shine ya ce ma fi zalika sabrun, na ga wani abu tare da manzo ba zan iya haƙuri ba. Gan shi da dutse ɗaure ya danna cikin shi, na ɗaure da shi. Dan Allah ‘yan uwa musulmi, bai kamata mu riƙa karanta hadisan nan ba lokaci ba lokaci, muna tuna ma kanmu yau ni'imar da muke ciki da kuma irin yadda wasu suke ƙoƙari su ɗauke hankalinmu, su ƙi nuna mana yadda za mu gode ma Allah ɗin. Kullum sai kuka da ihu. Ya ce ni na ga halin da annabi yake ciki, ba zan iya haƙuri ba. Fa inda ki shay'un, ko kina da wani abu? Faƙala, sai ta ce indi sha'irun wa anaqun, ina da wani ɗan gari na sha'ir da kuma wata akuya dai ga ta nan a cikin gidan, ita ce dai abin da muka mallaka yanzu. Ya ce fa zabahtul anaqa, Jabir ya ce sai na jawo wannan ya akuya ɗin sai na yanka ta. Anaq ita ce ya akuya, ba ma namiji ba, ya tumburkuma haka, ba wata wai ƙosassa can ba. Saboda haka na jawo ta na yanka ta, sannan waɗahantu sha'ira, na daka wannan garin sha'ir ɗin, shi wannan sha'ir ɗin na daka shi, hatta ja'alna lahma fil burmati, har sai da na ɗauko wannan nama da na yanka aka gyara na saka shi cikin tukunya. Summa ma'ana na haɗa komai dai na ban mata. A wannan ruwayar kenan, ya yanka akuya ya gyara ya saka cikin tukunya, sannan kuma ya ɗau garin sha'ir ya daka ya ban mata, kuma sauran abu ta ci gaba da aiki. Ya ce sun maji itun nabiya sallallahu alaihi wasallam wala ajinu qadin kasara, sai na zo ma manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da na iso mashi yadda nake zato garin sha'ir ɗin nan yayi laushi, an gyara shi yadda za a iya yin gurasa ko ka ce biredi ko me dai abin da su suke da shi a wannan lokacin. Ya ce wal burmatu bainal asafi, ita kuma tukunya na bazo dai batta tana kan murhu, shine asafi. Eh, qad kadat tanziju, ta kusa nuna, naman ya kusa nuna. Kuna fahimta da kyau. Fa qultu, sai na ce manzo sallam, to ayyimun li, wani dan abinci ne, to ayyim tazkiri ne na da'am, wani dan abinci ne ya rasu dan kaɗan nake da shi. Fa qum anta ya rasulullah wa rajulun aw rajulani, tashi ya manzan Allah da kai da mutum ɗaya ko biyu su raka ka, wani ɗan abinci ne na tane da ka ga fa bai ce ma annabi na ga dutse a cikin ka ba kaza kaza, a'a yanzu dai tashi mu je, wani ɗan abinci ne na tanadan maka ya rasula da mutum ɗaya ko biyu. Kuna fahimta? Ƙala sai ce kam huwa, ya abincin yake, kamar ya yake? Ya ce fa zakartu lahu, na ambata mashi ya akuya ce na ɗan yanka da kuma ɗan garin sha'ir, za a yi ɗan gurasa haka. Ya ba shi labari ko? Faƙala sai ce kasirun ɗayyib, kasirun tayyib, na yi abinci ne mai yawa, tayyib kuma mai albarka kenan ko? Ƙullaha la tanzi ilburmata, mu je ka ga ma matar taka kar ta sauke tukunyar, tabbata akan murhu. Eh, walal khubz min at-tanuri hatta atiya, maza maza ka gaya mata shi ma wannan fula, wannan gurasa da ake gasawa kar a cire ta daga kan tanur din, wurin gasa ta a bata a kai. Kuna fahimta? Faƙala sai ya ce ƙumu, sai annabi ya ce masahabban nan da suke fama da yunwa ku tashi. Faqamal muhajiruna wal ansar, da muhajirai da ansar da suke tare da manzo gaba ɗaya suka tashi suka ɗunguma suka biyo shi.
Fadakhaltu alaiha fa qultu, na shigo wurin matata na ce mata, wai haki ja annabi sallallahu alaihi wasallam wal muhajirun wal ansar wa man ma'ahum. Kai canki, to yau ya za mu yi? Annabi fa ya kwaso tawaga gaba ɗaya, Ansarawa da muhajiruna gaba ɗaya ga sunan duk, wa man ma'ahu, har da ma wanda suke wa man ma'ahum, har da ma wanda ba su ba, sauran wanda duk suka dide ake tare da su ya taho da su. Mu da muke da ya akuya ɗaya da ɗan garin abin nan da za a yi, ya kwaso wannan jama'a, ya muka iya da su? Ƙala, sai ta ce, hal sa'alaka, shin ya tambaye ka? Kun tuna can bayan ai ya ce mai ya yake abincin, ya ta ce shin ya tambaye ka? Qultu na'am, nace i, ya tambaye ni. Ƙala, sai ya ce udkhulu. Ma'ana a nan wannan ruwayar bata ɗan ba mu ji sauran, akwai turwa da za mu ji ƙarin bayani. Amma nan dai ya tambaye ka, ya ce ya tambaye kuma dine mai ba, kamar ita tana so ta nuna mijinta fa bai ma annabi bayani ba, shi yasa ya kwaso mutane. Da ya gaya mai kai kaɗai mutum ɗaya ko biyu, ko kuma da kai mai bayani abincin nan fa kaɗan ne, ba zai kwaso mutanen nan ba. Sai ai ne mashi bayani. Ƙala, sai zuwa can kuwa sai annabi ya ƙara so ya ce udkhulu wala tadaghadu, ku shigo amma kar ku turmutsutsu. Ga musibar mu ko a ƙasar nan, za a kawo abu na mutum 1000 za a raba, za a yi layi a raba, amma haka za a yi ta turmutsutsu. Ko a yi turmutsutsu shi kenan, sai ka ga da garin wannan an jima wani rauni, in abin Allah ya kwashe albarka, amma da za a bi a hankali kowa za a bashi. To mu kuma da aka saba ƙasar nan, wani lokacin abu na mutum 1000 ɗin da ya kamata a ba 1000, in ba ka yi maza ka zama a gaba ba, kafin a zo kan na dubun sai a ce ba abin ya ƙare. Saboda me? Kila wani an haɗa mai biyu, kila wani an haɗa mai uku, kila wani ya sake zagayawa ya shigo layi bayan ya karɓa. Ko wai kwanan nan ake ban labari irin yan kuɗin na 10,000 da aka rarraba ta hanyar ko kati ne ake sai ko me, wani shi shi kaɗai sai da ya sami guda 100, 100 shi kaɗai. To yanzu da za ka dan Allah ƙasar nan ya za ka iya gyara cikin wani al'umma? Lokacin da muka je jami'a, ba zan manta ba, sai da muka koyi ladabi na bin layi wajen karɓar abinci a dani wurin cin abinci. Sai ga 'yan Najeriya za a taho da gudu ana nema a sai ka ga ashe ladabi ne sai ka koyi shi. Ya za ka zo ka sha gaban ma kai ka wuce ma mutum ma kunya kake ji, saboda haka aka tarbiyyantu aka saba. Ka zo ka tarar da mutum 10 gabanka, ka ce za ka sha gabansu, kai ma baka isa dan ai da kunya, dan ba za su hana ka ba, amma kai za ka wuce dan me? To za ka sha gabansu, su ba mutane ba ne? Sauri kake, su ba sa saurin abinci dai kowa zai ce bashi, amma dan me yasa za ka sha gabansu? Sai ga tarbiyya aka tarbiyyantu. Sai annabi ya ce musu kar ku turmutsutsu, a tafi a hankali a shigo kenan. Fa ja'ala yaksiru al-khubza, annabi ya shiga ya riƙa kama gurasa ne yana kakkarya ta, yana gyaggyara ta, ana fahimta da kyau. Wa yaj'alu alaihi lahma, yana ɗebo ruwan wannan farfesun naman yana zuba mata. Sannan wa yukhammiru al-burmata wat Nura, yana ɗiba wato wannan ita tukunyan yana cakuɗa ta, shine yukhamiru. Ya sa abin tona yana tona ta, yana tona ita tukunyar. Wata Nura da shi wannan tande, me yake kiran shi ne? Eh, tanderuwa inda ake gasa abin, shi ma yana ta ya zama kamar shi ke aikin. Yace idza akhadha minhu, in ya ɗauko daga wancan sai ya zo ya haɗa. Wa yuqarribu ila ashabihi, yana zubawa yana matso masahabbansa. Annabi nan ya zama shine mai aiki. Duba dan Allah fa, shugaban al'umma shi ya je yake aikin hada, yana ka musu, yana zuba musu, yana ta zuzzuba musu, yana matso musu da shi. Thumma yanzu, sannan ya saka dai ya dinga yi. Falam yazal yaksiru wa yaghrifu hatta shabi'u. Annabi bai gushe ba yana ta ɗebo wannan gurasa ɗin ya kakkarya, ya ɗebo ruwan nama ya zuba, yana ba sahabban nan kakaf da suka ci suka ƙoshi. Wa baqiya minhu, sannan wani abu ya saura bai ƙare ba. Faƙala ya ce kuli hadha wa ahdi, Ba matar Jabir kenan a nan da hankalinta ya tashi, ya ce to ki ci wannan, kuli haza, ki ci wannan, sannan wa ahadi, abin da ma ya sauran ki kyauta da shi, fa innan nasa asabatuhum maza'atun, domin yunwa ta sami mutane, suna fama da yunwa a halin yanzu. Wani hadisi muttafaqun alai. To ku dubi nan wannan ruwayar, abin da za mu samu na darasi. Shugaba yadda yake wucewa gaba wajen ƙoƙarin kula da na ƙasa da shi. Kula da na ƙasa da shi kuma za ka gane zai ji tausayin na ƙasa da shi ɗin in ya samu, ko ta kan shi zai yi. Tun daga farkon shugabancin za ka iya fahimta. Tun daga farko, a yayin da ya zama shugabanci sayan shi kake yi, kuɗi kake ba dan a zaɓe ka, yaushe kake tsammanin wannan sayan ba zuba jari yake ba don ya mai da uwar kuɗi ya ci riba? A hankalinka kai in kana da hankali, yaushe kake tsammanin zai zuba 10,000, sannan kuma wai ka ce in ya je ya sami 10,000 ku zai ba ku ji daɗin rayuwa, ba sai ya mai da kuɗin shi ba, sinan kuma kila ya tunanin cin riba. Ya kamata yan uwa mu waye. Annabi yana shugaba, bai da aka kira shi shi kaɗai, a mu'ujiza irin tashi ya san Allah zai taimake shi, ya ce duk a zo a je a ci abinci, kuma da aka je bai ci ba, duk da ya ba suka ci. To yau shugaba shine kan gaba, shi zai tsara tsarin da shine zai fara kwasar kasan shi, kuma sannan wani ya zo, to in bai samu ba ina? Allah ya sa mu gane. To waɗannan kalmomi ina ga kusan duk mun fassara su, ba sai mun bi ta kansu ba ko? Ina ga kusan Imamu Nawawi dai fassara saboda yadda suke da tsauri, amma kusan cikin karatun da mun fassara su. Abin da muka karanta daidai Allah ya mana tarayya a ladan, abin da ne kuskure kuma Allah ya gafarta. Da na yi tsammanin za mu iya gama babin, ashe ba zai gama ba.